Ni da matar ogana, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Amin Didina, kowanne bawa da nashi ƙaddara. Eh, ina fatan wannan ya zama na shine silar farin cikin rayuwarki har abada. Insha Allah, ta ce, tare da waigawa ganin bata ga Jamil ba. Duk da kallo suka bi ta, Didi ta ce, "Wai Aima, ina Jamil? Na ɗauka bayan gida ya zagaya, amma har yanzu shiru. Ko haihuwa zai yi ai sai haka." Ya fita shi da dakta, Jannat ta ba su amsa. Tana buɗe kulolin da ta shigo da su. Ta zuzzuba musu abinci, yayin da ta haɗa ma Aima mai ruwa-ruwa. Ta bata tana ci suna fira. Sai da ta ga ta ƙoshi kamin ta zauna ta ci. Suna haka aka turo ƙofar, Jamil ya shigo. Sanye yake cikin ƙananan kayan shi sai baza ƙamshi yake. Kana ganin fuskar shi ka san bacci yayi. Ido suka haɗa da Aima, ta kawar da kanta tana turo baki alamar ta yi fushi. Kan shi ya shafa yana faɗin, "Ki yi haƙuri sweetheart, laifin dakta ne. Shi ne ya sa ni kwanciya." Murmushi ta yi ta ce, "Au, na kau gode masa. Cikon tekun Maliya, tunda har ya sa ka huta, Allah ya biya ka da aljanna, ka cancanta wallahi." Amin, ya ce yana ƙarasawa wajenta ya zauna gefen gadon tare da ɗan shashshafa fuskarta. Ya gyara zaman jikin nata. A hankali ya ce, "Za mu ƙara wankan yanzu ko sai an jima?" La haula wala quwwata illa billah. Yanzu Aima dama lafiyanki ƙalau har wanka kuka yi tare, amma kika naɗe ƙafa kika koma gurguwar ƙarfi da yaji. Kai jama'a, ni Didi shekaruna sun tashi a iska da na kasa tantance wayonku. Jannat ce da ke dariya har da hawaye ta ce, "Kai Didi, ke fa kin gane ma idonki. Dadi ya bani labarin har suma kika yi, kika kasa magana. Shi ne za ki ce ƙarya ne? Kin san ba wanka za ta yi ba. So, akwai buƙatar ana kula da jikin nata don ta ji daɗi, ko kuwa? Oho, yanzu na ji zance. Kin san su sun waye, yanzu ba ma ta ni suke ba," ta ce a fusace. "Didi, wallahi za ki fita waje, kina ma matana ihu." Jamil ya ce yana zuba mata harara. "Uwaka Jamil, tashi bar ɗakin nan. Na raba aurenku, ni zan yi abin da kake yi." Dariya sosai ya sa ya ce, "Wannan kuma baki da huruminsa." A taƙaice haka suka zauna cikin nishaɗi da farin ciki mamaye a zukatansu. Bayan azahar manaja ya zo shi da Baba Ali suka ganta da jiki. Suka ije masu kayan dubiya kanan suka tafi. Adnan wani mugun azaba Sadam ke gana masa, wacce tun yana da ƙudurin ɗaukar fansa har ya fara sanyi. Yana so kawai ya samu mai taimakonsa, ya ɗauke shi daga gidan tun kamun Sadam ya kashe shi. Fitsari kam kullum sai ya bashi sau ɗaya a rana, ya taushe shi dole ya sha. Wannan hali da yake ciki ya sa Adnan ɗin fara son ƙuntata ma Sadam ɗin ta hanyar kwantar da hankali ya tiƙa uban kashi don ya ba su Sadam ɗin aiki. Shi kan Sadam ganin hakan ya sa ya ce, "To ai shi kenan, tunda ni za ka ba aiki, gwara a hutar da kowa, za ka rayu inda ya dace da kai." Ƙaton buhu suka samo suka ɗora Adnan ɗin a kai suka dinga jan shi har zuwa toilet ɗin da ke cikin gate ɗin. A kan shaddar da ke wajen suka ɗora shi. Babu ko wando ya ce, "To kai ta yi, in ka gaji, ka sake wani, don buhun ubanka, munafuki, mu ba mu fi ka hatsabibanci ba." Ya sha kuka ya gaji, gashi ko gusawa baya iya yi. Ga masifar sauro da ƙwarin toilet da ke damunsa da cizo tunda babu kulawa. Sosai ya shiga nadamar abin da ya shirya. Gashi ya gina ramin mugunta, abin kuma ya rufta da shi. Abinci kau a cikin leda suke kawo mai da ruwa guda su jefa su kama gabansu. Wannan rashin kular ba ƙaramin matsala ta ja mai ba, don cikin lokaci jikin shi ya fara wani irin wari marar fasali. Ƙafar shi kam da bata da lafiya har wani ruwa-ruwa take masu masifar ɗoyi. A wannan lokacin ne ya fara kuka da hawayen shi akan halin da yake ciki. Ta ɓangaren Aima kau abin sai sam barka.
Dr. Abba da matar shi sun shayar da su mamaki ta hanyar ba da dukkan kulawarsu ga wannan ahali. Jamil ya sake tabbatar da haɗuwarsu da Dr. Abba ba ƙaramin alkhairi ba ne. Aima kau in ka gansu da Jannat za ka yi tunanin dama tare suka tashi don shaƙuwa. Ta ɓangaren manaja kam abin sai sambarka. Hidima sosai yake musu bakin rai bakin fama. Bayan sati ɗaya, ya kama kwana 8 kenan da aikin Aima. Turo ɗakin yayi ya iske ta zaune tana ƙoƙarin miƙewa tsaye alamar ta fara samuwa. Cike da farin ciki ya buɗe hannu ya ce, "Oyoyo matana, ta kusa dawowa hannun bebinta." Ta rama masa wankan da yake mata. Cike da shagwaɓa da ta ƙware da ita. Yanzu ta ce, "Ni fa gaskiya a'a, kai za ka yi ta mun, ba zan iya ba. Wash baby, ƙirjina zai faɗo." Ta faɗa tana dafa wajen da aka yi aikin. Da sauri ya kama ta yana faɗin, "Ki daina tashi. Ba kin ga gashi an sallame mu? Jannat za tana kula da ke gida tunda ita ma nursing ce. Ga hutu mijinta ya bata saboda ke har sai kin warke." Cikin mamaki ta ce, "Da gaske?" "Yeah, da gaske nake. Bara na ɗauko wheelchair na tura 'yar gurguwata mu wuce ko? Ga su can duka gidanki, ke kawai ake jira." Murmushi ta yi ta ce, "Good. Da na zama gurguwa, taka ba ta kowa ba. Gida kuma a da ne yake nawa. A yanzu ni Aima na baka wannan gidan halak malak. Ban so ka ce komi, in ba haka ba za mu yi faɗa. Ba zan sake yarda kana min wannan abun ba." Ta faɗa tana juya kai cike da kunya. Dariya sosai ya shiga yi kamin ya sake rungume ta ya ce, "Don Allah sake faɗa na ji. Akwai daɗi. Dama kina so?" "A'a, bana so," ta ce murya ƙasa-ƙasa. "Ban yarda ba," ya ce yana hura mata iska a kunne tsawon minti 5 kuma ya daina. Jin ya yi shiru ya sa ta ɗago idonta da suka yi jawur har ruwa-ruwa ke kwanciya a ciki, ta zuba mai su alamar ya dai. A kasalance shi ma ya zuba nashi cikin nata ya ce, "Kika ce ba kya so, ga idonki nan ya fallasa sirrin zuciyarki. Allah ya ƙara miki lafiya Aima. Na fara ƙosawa fa sosai wallahi. Yanzu burina ɗaya, na ji na yi ajiya a wannan wajen," ya faɗa yana shafa cikinta. Cikin kasalalliyar murya da ta fi tashi yin low ta ce, "Ka manta ba na haihuwa? Shekara 16 da aure fa, ko ɓatan wata ban ba. Kai sai ka sanya rai zan haihu a gidanka?" Sosai ya dinga sakin murmushi da kalamanta. Har sai da ta kai aya ya juyo ya fuskance ta tare da riƙe kafaɗarta ya ce, "Matana ba juya ba ce sam, ke ma kin san haka. Da kuma kika ga kin kai wannan lokacin, kar ki manta wani baya haihuwar ɗan wani. Sannan dama tun farko Allah ya rubuta zan ba Adnan aronki ne kamin na girma na bunƙasa na iya riƙe ki, na kuma iya kyautata miki, mu kuma yi zamantakewar mu. Yanzu kuwa ba gashi an maido min abata ba, gashi duniya ta shaida zan iya riƙe ki a halin yanzu, kuma ke ma kin shaida hakan. Jinyar nan taki ita ce ta zama shamaki a tsakaninmu. Amma ni ina da tabbacin insha Allah duk ranar da muka yi wasan dambe da ke, a ranar zan jefa ƙwallo a raga. In Allah ya so ya yarda. Ki rubuta ki ije, ni kaina na yarda da kaina. Ko za ki ga zahiri ne?" Da sauri ta ɓoye kanta a kafaɗar shi tana kai masa ƙananan duka a kafaɗa ta ce, "Sam yanzu ba ka ji. A da ba haka kake ba. A da ustaz ne kai, amma a yanzu idonka ya buɗe wallahi." Masha Allah da kika san da ni ustaz ne. Ustaz fa dukkan abin da ya san halaliyarsa ne, to ba za ki samai da jin nauyi a wajen nan ba. In kuma abu ya zamto na saɓa ma shari'a musulunci ne, za ki samai mai kaffa-kaffa da abin, saboda bin umarnin Allah. Kar ki yi mamaki don yanzu na waye akan wasu abin. Nauyinki fa ya hau kaina. Kanan idona ya sake buɗewa da kallon kyawawar surarki. Ke, in ma baccin abinki Aima, waye zai yi ido huɗu da kyakkyawar mace kamar ki bai gane cewa sai lafiyayye ba ne?
Wallahi tun washe garin zamanki asibiti na ƙara tabbatar da lafiya na. Kai, alhamdulillah ala kulli halin. Ya ƙarasa yana bata wani lafiyayyen kiss a goshi. Za ta yi magana ya ce, "Ina zuwa ma. Mu ƙarasa gidanki." Bakin shi ta rufe da sauri don kar ya ƙarasa. Shi kam dariya yayi ya miƙe da sauri ya fita tare da cewa, "Matsoraciya." "Naji," ta ce tana gyara zamanta, murmushi kwance a fuskarta. Kai, auren wanda ke da rufin asiri duniya ne. Yanzu ta tabbata da Adnan ne sai dai ta ruɓe ta lalace. Ba zai iya bata ko da awa ɗaya a cikin awanninsa ba. Gaskiya da mata za su bi shawararta, su daina cewa sai mai manyan kuɗi. Su samu mai rufin asiri da zai ba su lokacinsu ya ba su kulawa. Amma wallahi mai dukiya ba shi da cikakken lokacin kowa sai na dukiyarsa. Da tunanin me zai shigo ya fito. Miye in yayi zai ba da riba, ba faɗuwa ba. Kullum tunanin shi yanda zai sake yalwata canjinsa. Ciwo in ya kama matar shi ba zai iya sa shi zuwa ganinta ba. Sai dai ya turo kuɗi don yana ganin su ne maganin matsalar komi. Bai san ka ga mutum kusa da kai ba ma. Kawai arziki ne babba. Kai, ta ga bambanci 100%. A hankali ta ce, "Ga shi yaro jagab, ƙuruciya baibaye da shi. Ga kamala, ga iya soyayya, ga iya sarrafa mace, iya sarrafa harshe yayin furta zance. Wow, Jamil ka yi sosai. Allah ka ba ma wanda suka ɗaura mana auren nan tukuici da gidan aljanna." Jamil kau, Dr. Abbas ya je ya kira ya sake duba ta. Kanan ya sallame ta ya fito da ita cike da kulawa da tarairaya. Mutane sai kallon su suke. Yayin da wasu suke tunanin 'yan uwan juna ne, wasu kuma suna tunanin miji da mata ne, duba da irin tarairayar da yake bata. Bayan sun je gaban mota, ya sungumi abin shi ya kwantar da ita a hankali, tare da kwantar mata da seat ɗin. Kanan ya ba wani ma'aikacin jinyar kujerar ya mayar masu, shi kuma ya tada haɗaɗɗar motar suka tafi. Cike da mamaki ta ce, "Baby, wannan motar fa?" Murmushi ya yi yana jan kumatunta ya ce, "Ta aro ce." Shiru kawai ta yi tana ɗan cije baki. Zuciyarta cike fal da tausayinsa. Wato har yau bai ma mallaki ko da keke nashi ba, amma yake rayuwarsa cikin farin ciki? Ya Allah, ka bani ikon ba wa bawan nan naka dukkan abin da na mallaka. Allah, duk wuya duk daɗi, kar ka taɓa ba ma zuciyata damar yin gori gare shi a matsayina na 'ya mace mai rauni. Allah ka cika min burina. Allah ka ƙara min son sa a zuci, shi ma ka ƙara masa nawa. Amin, my wife. In dai Jamil ɗinki ne, kar ki yi kokwanto akan son da yake miki, Aima. Son ki ya fara tasiri ne a zuciyata. Tun haɗuwar farko da muka yi da ke, kina cikin halin jinya. Kai, na ga abu. A wannan fa ranar duk iya satar bacci kasa ɗauka ta yayi. Abin har mamaki yake bani yanda na afka son ki baki ɗaya lokaci ɗaya. Wallahi Aima, bayan iyayena, babu wanda nake so sama da ke. Sai dai ban sani ba ko za ki iya zama da ni a halin da nake ciki? Kar tafiya ta yi nisa Aima ki juya min baya. Kin san annabin Allah ma ya ce ka ji tausayin wanda ya saɓa da dukiya farat ɗaya kuma ya tsinci kanshi cikin hali na rashi. Ina so Allah ya sa miki haƙurin zama da ni a cikin kowane hali. Ke dai kin sani, ƙaramar sana'a nike Aima, ba babba ba. Lips ɗinta ta ɗan cije, ta ce, "Jamil, ko da babu ƙafa, hannu, hanci, kunne, baki, yatsu a tattare da kai, na yi ma alƙawari tsakanina da Allah zan zauna da kai na tarairaye ka. Kuma wannan halin ba zai iya sa ni in juya ma baya ba. Bana ɗaya daga cikin matan da ke gudun mazajensu don wani abu. Balle kai da ka zame man garkuwa, kai da iyayenka. Wani abun tabbas Adnan na samun sassaucin sani daga gare ni sabida kai. Ba kai ka daɗe da sona ba, ni ma na daɗe da naka. Wanda ya samo asali tun ranar farko da na ga juyawarka Jamil. Bayan ka kaɗai fa na gani, amma na kasa sukuni. Wallahi ina son ka da dukkan zuciyana da ruhina.
I love you so much, ɗan saurayina, ta ce cikin shauƙi tana jan gemunsa. Murmushi ya yi yana sakar mata kiss a leɓɓa. Ya ce, "Me too, my Aima na." Ta sha mamaki sosai. Lokacin da suka isa ƙofar gidanta, suka iske an gyara shi ya sha sabon fenti. Bata ida mutuwar zaune ba sai da aka buɗe musu gate suka shiga farfajiyar gidan. Ya Rasulu, ya manzon Allah. Kai, abin ba zai faɗi ba. A gate ɗinsu na biyu suka yi fakin. Tana ta bin gidan da kallo. Bayan ya buɗe ya fito ya zagayo ya buɗe mata. Wata irin guda Hajiya Didi ta saki kamar za ta cire hancinta. Gabaki ɗayansu kallonta suka yi sosai lokacin da ta zube cikin uwar ranar ta hau sujjada shukuran. Don sosai ta yi kewar Aima. Didi na, don Allah ki tashi, kar ki ji zafi, akwai rana. Na yi kewarki nima. Aima ta ce cike da son dattijuwar tana buɗe mata hannu. Cikin sassarfa kau Didi ta tashi tare da share hawaye ta yo kansu ta kama hannunsu ta ce, "Alhamdulillah Aima, wallahi daɗin da na ji ba zai misaltu ba. Don kar ku ce man butulu, da wallahi sauran kaɗan in kwashe kayana in gudu. Yau gidan kango ya koma min, saboda babu fitilun da ke haska man shi." Dole ta sa ni fara dira kujera a tsakiyarsu. Su Sadam da Baba Ali ana zantawa da ni. Dariya Aima ta yi ta ce, "Ai yanzu na dawo, insha Allah babu abin da zai raba mu sai mutuwa." No baby, ni ne nan zan raba ku. Yanzu kam ai dole ta bar ni da ke ba. Tunda ta san wata kusan tafi wata, wanda aka yi a baya Allah ya amfana. Ya ƙarasa yana murguɗa baki da jefa ma Didi wani kallon da ya sa su duka fashewa da dariya. Kunnen shi ta kama sosai ta riƙe ta ce, "Kai yanzu har ka kai minzalin da zaka faɗa min magana Jamalu? To ka bi ni sannu. Don yanzu ni ce komi, tsaf zan manta da uban komi in hana ku tarewa. Kai ka san ni, ba ku buƙatar tuni." Murmushi yayi yana ɗan rungumo ta ya ce, "Haba tawan ta gaban goshin, amma fa in baby na toilet." Duka ta kai mai tana faɗin, "Ni za ka mayar shawaraki? Sai ma ta shiga toilet kana. To ai shi kenan, sannunku da zuwa." Cikin farin ciki ta nemi yi musu jagora, ya ce, "Je ki, muna zuwa." Bata ce komi ba ta yi gaba. Shi kuma ya sungumi Aima, bai dire ta ko ina ba sai bakin ƙofa ya kama ta suka shiga. Ashe kallo na falo. Wasu lafiyayyun kujeru ne da labulaye da kafet, komi na ciki gold colours ne. Falon ya yi wani kyau na ban mamaki. Didi ta juya ta ce, "Ya kuka ga aikin manaja?" "Wallahi manaja uba ne har da ƙari. Bawan Allah, don dai duk ya ƙara son goge laifinsa ne. Duka gidan nan shi ne ya fitar mai da wannan kuɗin ya gyara shi. Sai ma kin haura sama Aima, inda ɗakin ki yake, nan za ki sha kallo." Wannan abu ya ma Aima daɗi har kukan farin ciki ta yi. Jamil ma sosai jikin shi ya yi sanyi. Wayar shi ya zaro ya shiga kiran shi. Bayan ya ɗauka ya ce, "Daddy, barka da kwana." Cikin mugun farin ciki manaja ya ce, "Jamil, kai ne? Yau da kanka kake kira na Daddy?" Sosai kunya ta kama Jamil dan da haushi yake bashi, wanda ya rasa dalili. "Ka yi haƙuri Daddy, mun." "Kar ka ce komi Jamil, bari ga ni nan zuwa yau, ai an ce dama za a sallame ku, amma ban yi tunanin da rana ba. An jima da la'asar ko bayan magariba in kun huta zan shigo insha Allah." "Tom Daddy, mun gode. Aha, bye my son." Ya faɗa yana kashe wayar, muryar shi cike da farin ciki. Sosai Aima ta ji Jamil ɗin ya burge ta, musamman da ta ga ya sauko. Didi kam abinci ta shiga saukewa gabansu, tana ta rawar ƙafa ɗiyarta ta dawo. Jamil ya ce, "Ina zuwa Didi, bari mu yi wanka." "To sai kun sauko," ta ce, tana sake gyara zama tana kallo. Aima ya ɗauka cak suka haura sama. Sai rigima take mai akan ya sauke ta. Lallai kallo na sama. Na maganar Didi. Tsayawa tsara kyan falon nan ɓata lokaci ne. Ɗakin Aima ya shiga inda ya sha haɗaɗɗun kayan ɗaki, komi milk da maroon. Kamar yadda kujerun falon suka kasance maroon da milk.
Bayan ya zaunar da ita a kan gadon ya ce, "Yau fa tare za mu yi." Ya faɗa yana fara kwaɓa kayan jikinsa. Ido ta zaro tare da neman ƙwala ihu. Ya haye gadon tare da jawo ta jikin shi ya rufe mata baki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.